Hidden Crown kashi na 14.
Kawar da kai ta ce, "Idan ka san ba shi kake nufi ba na amince, amma idan shi ne ban amince ba wallahi." Bai sake ce mata komai ba, ya kwantar da ita luf a jikinsa yana shafa bayanta. Da haka bacci ya ɗauke su. Washe gari da yamma ya ce ta shirya za su je anguwa. Kan dole ta shirya suka tafi a mota ya barta. Ya shiga wani guri ya jima ba sosai can ba ya dawo shi da wata Balarabiya, ya ce Marwanatu ta fito. Fitowa ta yi, mata ta ɗauki awanta. Suka yi sallama suka tafi wurin shaƙatawa. Nan suka cinye yininsu, duk da cewa ta ƙi sakin jiki da shi, haka ma ya ji daɗi da alaman wannan ɗin da ya mata jiya ya ratsa ta. Suna komawa gida wanka suka yi, suka yi sallah, ya kunna musu kallo suka baje tsarabar da suka taho da ita. Ga fahimtarsa Marwanatu abinci bai dame ta ba, ta fi son kayan zaƙi, shi yasa ya siyo mata su kala-kala. To dama dama yau ta ci abinci, nama ne duk yanda ya so ta ci ta ƙi ci. Ta ce masa ita fi ƙarnin duk wani abu da ya shafi nama yake mata. Sosai mamaki domin ya san akwai amana tsakanin Marwanatu da nama. Haka ya ɗan taɓa ya kira waya shashin bayi. Mudi ya zo ya bashi umarnin ɗeba kayan ya ɗeba. Su dai da maganganu a bakinsu, sai dai sun rasa wanda za su tambaya. Juma ce za ta iya sanin wani abu, ita kuma ta yi shiru ta ƙi ce musu komi. Haka suna gani yanda rayuwa ta juya. Kulawa da Yarima Aziz yake ba wa Marwanatu ta yi yawa har ta so, duk da ya fuskanci gardama sosai a wajenta. Bai nuna mata gajiyawarsa ba, ko da ta ba shi haushi. Idan ya fice ya bar mata gidan, da ya dawo ya huce sai kuma sun kuma yi. Kwanci tashi har ta cinye sati 4 babu abin da ya kuma shiga tsakaninsu. 'Yan wasanni ma sai ya yi mata dole take yadda su yi. A baya idan ya taɓa ta daɗi take ji sosai, musamman idan ya sha mata na shanu, amma a 'yan kwanakin nan ba ta ƙaunar ya taɓa mata na shanunta saboda ciwo da kan maman suke mata. Ga wata irin cika da na shanun data suka yi, ita kanta wani haske ta ƙara. Duk yanda Aziz yake son kasancewa da ita, ya yi namijin ƙoƙari. Daurewa ya suka cinye sati 6 da aka ba su. Ta warke sumul, inda ya hillace ta suka fita filin motsa jiki suka yi training, tana kallon sa, wani lokaci kuma ya takura mata sai ta yi. Da ta fara take narke masa ta ce ta gaji. To shi ma bai son takura mata, haka zai ƙyale ta. Idan ta so iya shegenta sai ta hana shi sakat, ta ce bayan ta ne yake mata ciwo kuma massage kawai take buƙata. Idan ya ce injin tausa ta ce a ita shi zai mata. Tun bai iya ba sai da ya iya, da gaske take ciwon baya duk da ba wani takura mata yi ba sosai. Tun ran da suka koma asibiti aka duba ta aka tabbatar da warkewanta, sannan aka ba su magunguna cream da za su dinga amfani da shi idan za su yi harka. Kasancewa ta kuma haɗewa kamar ba a taɓa yin komi ba. Tunda suka taho gabanta ke faɗuwa, da gaske ta fuskanci inda Aziz ya dosa. Ba burin ƙyale ta yake ba. Tun jiya da daddare yake neman kassara ta da ƙyar da kukanta, ita tsoro take ji kuma gurin ciwo har yanzu yake mata. Da ta faɗa haka ne ya ƙyale ta ya kwanta. Bai rintsa ba, ita ma bata rintsa ba saboda ciwon ciki da ya sarƙe shi cikin dare. Ga Hajiya Babba ta ƙi kwanciya har wayewan gari. Har suka tafi asibiti, suna dawowa kuwa ya mai da ƙofa ya datse. Ya shigo ya kalle ta ya ga yadda take hawaye. A matuƙar buƙace yake amma bai da burin sake mata dole. Matsaye gabanta ya kama hannunta ya ɗago fuskarta da ɗayan hannun. Ya saka harshen shi a saman ƙuncinta zuwa wuyanta. Yana sarrafa shi da wani salo mai kashe jiki. Sai da ya saukan mata da kasala sosai sannan ya ɗago idonsa da suka kaɗa suka yi jazir ya sauke su saman fuskarta ya ce, "Ba kya so na samu natsuwa da ke Marwanatu. Idan baki bani natsuwa ba ina kika zaɓar min na je na samu?" Kuka ta saka masa ta kwanta jikinsa ya riƙa bubbuga bayanta yana hura mata iska a kunne ce, "Ina tsananin buƙatar kulawa Marwanatu, na yi ƙoƙari. Wallahi yau za ki iya shiga ta kaɓa idan har baki tausaya min ba." Da sauri ta fara girgiza masa kai. Ƙaramin murmushi ce, "Baki son yin takaba?" Ɗaga masa kai ta yi da sauri ya sauke ajiyar zuciya ya ja ta suka zube a kujera ya ce, "Okay, ki ba da dama zan bi ki a hankali, ba za ki ƙara jin wahala ba. Wancan ma dan farko ne kuma kin gani ma ban iya ba lokacin ban sanya ake ba, amma yanzu na yi bincike sosai akan hanyoyin da zan riƙa tafiyar da ke mu riƙa samun natsuwa da junanmu." Ta ce Aziz. Idan Marwanatu ta kira sa har wani shock jikinsa yake. Duk duniya bai samu mutumin da ya iya kiran sunansa kamar ta ba. Har bai so ta kira sa da wani suna idan ba Aziz ba. Hankalinsa ya bata sosai ta ce, "Amma dai a hankali za ka yi min ko? Kuma kaɗan." Murmushi ya ce, "Yadda kike so haka zan miki. In kika ce a'a ma haƙura zan yi. Marwanatu ban son cutar da ke." Kwantar da kanta ta yi a ƙirjinsa ta ce, "Kai ma idan baka yi ba cutuwa za ka yi. Ka ga jiya da daddare na tsorata da ciwon cikin ga. Sannan ka ga fa har yanzu my friend ɗita ba ta yi bacci ba." Ta ƙarashe magana tana shafo Hajiya babbarsa da take miƙe har yanzu.
Ya kuwa ja wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya tura kansa cikin sumarta saboda yadda ya ji tana shafa Hajiya Babbar tasa da wandonsa ya hana ta sakewa. Da sauri ya zuge na wandon, ta koyi wata haniniya ta yo waje. Marwanatu ta tsorata ainun da ganin yadda Hajiya Babba take wani nishi tana zullu. Zuba mata idanu ta yi, ko da bata taɓa ganin Hajiya Babban namiji a zahiri ba, tabbas Hajiya Babban Aziz kyakkyawa ce sosai. Numfasawa ta yi, ta kama samanta, ta ji yadda ta fara amarwa, ta kalle shi, shi ma ita yake kallo. Ya ɗaga mata gira ya ce, taki ce, ki yi yanda kike yi so da ita. Noƙe kafaɗa ta ce, amma me yasa ba a yi ta daidai da ni ba? Ya ɓalla batun na rigar ta ce, wacce ce daidai da ke? Yana magana yana kama ƙasan na shanunta, ya sanya harshen shi a saman maman nata. Saurin riƙe kansa ta yi, ya jima da fahimtar ba ta son yake taɓa mata na shanu, shi kam a rayuwarsa ba zai iya daina ba domin ya fi komai burge sa. Bai ma gama tantance daɗinta ba bare ya ce ta fi na shanun, amma dai ko ma menene haɗa biyu yana da mahimmanci. Da haka ya biris da ita ya ci gaba da sarrafa na shanunta yana wani irin nishi kan dole ta saduda. Ta ci gaba da sarrafa Hajiya Babbarsa zuwa twins ɗinsa, sai da suka raba juna da komi da nau'in sutura sannan ya ɗauke ta suka shiga ciki, ya aza ta a gado, ya bi ta ya danne ta kafin daga bisani ya dira bakinsa a cikin gidan daɗinta. Sannan ya ɗauko cream ɗin da Dr. Hayat ya ba su ya shafa mata a gurin, shi ma ya shafa a cikin Hajiya Babbarsa. Ya haɗe bakinsa tare da sanya hannayenta biyu yadda ba za ta iya masa turjiya ba. Da dabara ya samu ya saita Hajiya Babbarsa a gidan daɗinta ya danna ta a hankali, ta koyi maza ta ƙwace bakinta, idanunta suka yi waje sosai daidai lokacin da ya kuma danna da ɗan ƙarfi yana karanto addu'an kusantar iyali a karkatse saboda wani irin santsi da ya ɗebe shi, bai san sanda yake danna da dukkan ƙarfinsa ba, ita kuma ta saki ihu. Shikenan na mutu na lallace. Yanda ya zage damtse yana haƙarta yana wani irin nishi yana kiran sunanta yana sarrafa na shanunta. A taƙaice dai duk wani nau'ika na natsuwa sai da Aziz ya raba Marwanatu da ita, inda ya rage bai ƙara hudawa ba a wannan ranar sai da ya huda shi. Duk da bai wani daɗe ba sosai domin a kusa yake, a mugun matse yake, da ƙyar ya a wannan lokacin. Ita kuma a wannan ranar kasa tantance inda take, wuya ta ci da gaske. Aziz ya bata a jika, abin da ya firgita ta ko da suka gama ya taimaka mata ta yi wanka ta gasa jikin gurin ya ɗaɗe saboda azabar gurza da ya ci. Suna fitowa ta sha tea suka yi sallah, ta kasa cin abinci sai kwanciya da ta yi. Yana zuwa bayan ta ya kwanta ya lalubo ta, ta riƙe hannunsa tana shirin magana, ya zama sas ɗinsa da ya sa a jikinsa kawai ya saka Hajiya Babbarsa a tsakankanin yoyinta kafin ta yi magana ya ƙara maida ta ruwa. Idanunta ya firfito saboda masifa azabar da ta ji har ta fita ɗazu. Ta buɗe baki ta ce, inna lillahi Aziz, shikenan na mutu na lallace, shikenan ajali ne ya haɗa ni da kai. Maganar ce ta maƙale saboda wata gurza da ya mata sai da yawun bakinta ya ƙafe ƙaf. Ita ma ta tafi hutun ƙwaƙwalwa na 'yan mintuna, sanda ta farfaɗo ta ji irin cakan da Aziz yake wa daɗinta sai da ta gwammace ta arce lahira da dawowa ta duniya a wannan daren. Aziz ya ji daɗi ya tabbatar wa kansa shi ma ango ne, ya gurji Marwana ta son ransa. Da asuba ne ya ɗebe ta kamar tsumma duk ta fita hayyacinta, ya shigar da ita bathroom ya haɗa mata ruwa mai asalin zafi ya zuba mata antibacterial da wani magani da Dr. Hayat ya bashi a cikin ruwa ya saka ta a ciki. Shigar ruwan ya ƙara mata girman azabar da take ciki, ta saki wani nishi a slow sannan ta fara mimmiƙewa a ruwa tana wani irin sassanƙamewa. Ya shiga tashin hankali tare da tsoro amma ganin bai ji mata ciwo ba shi kansa ya ji tausayinta. Tun 5 saura na yamma suka shiga ɗaki bai ɗaga mata ƙafa ba har 5 na asuba. Dole ta ji a jiki, sai dai dole a yanayin Marwanatu sai ya nemo wa kansa makamin da za ta riƙa shakkansa don ya dawo da martabarsa a gurinta. Aƙalla ta riƙa shakkar shiga hannunsa domin tana jin ba za ta iya ƙwatar kanta ba. Wannan daren Marwanatu ta ɗaurar da wahalar Aziz, ko da gari ya waye haka ta yini kamar ruwa a kwance ba baki, baki ya mata murus, da an yi mata magana sai dai ta kama hawaye. Ba daman cewa komai ya kwance mata. Kowa haushinsa take ji, shi kam da ya tabbatar ba ta da wata damuwa. Jona ta yi da Juma ya fice domin halartar wani taro da mai martaba ya wakilta shi. Yini suka yi suna tattaunawa da Juma, kuka take Juma na bata baki tare da bata labari da nuna mata ta yi haƙuri ta saba. Ta kalli Juma ta ce, daman ana sabo da wuya? Ni fa ban bambance a raye nake ko a mace.
Sai da na ganki da safe, amma da farko na zaci cikin azabobin da Allah ya tanadar min ne bisa laifukana na rashin ji da tsiwar da na taso da ita Allah ya haɗa ni da masifa ta Aziz. Wallahi na ɗauka a lahira ake min azaba.